Menene hukuncin acaɓa a Musulunci? A yau za ku saurari Sheikh Ja'afar Mahmud Adam. Barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan yau kuka zo, ku san da subscribe da ƙararrawa. A yi saurare lafiya.
Sana'a ce wadda ko tantama babu wajen halaccinta, domin ƙa'idodin shari'a shine ana ɗaukan abu a matsayin halal, ba wanda ya isa ya ce masa haramun sai in an samu nassi ƙarara daga cikin Alƙur'ani ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ingantattu. Don haka ba na jin cewa za a samu wani malami ɗaya ko biyu da za su yi jayayya da juna kan halaccin yin acaɓa. Kowa zai yadda cewa halal ne kai tsaye. Saura da me waɗansu al'amurra da ake ganin na kurakurai ga waɗanda suke aiwatar da irin wannan sana'a su ne abin da ya kamata a faɗakar, a ja hankali a kai, domin shi addinin gaba ɗayansa nasiha ne. Kuma shi addinin Musulunci addini ne na fitra, tsarki da Allah ke halittar ɗan adam a kai, fitratan lahi lati fatara nasa alaiha la tabdila li khalqillah zalika ad-din al-qayyim walakinna aktsara an-nasi la ya'lamun. Sannan kuma da waɗansu al'amurra na wajibai da ake ganin waɗansu daga cikin irin wannan masu sana'a sukan yi sakaci da shi, to su ma ya kamata a faɗakar kenan, don saboda a gyara ma 'yan uwa abincinsu, su ci gaba da ƙoƙarin rage abubuwan da suke na laifi ko na rashin kyautawa, su ci gaba da ƙoƙarin aiwatar da al'amuran da suke sakaci da su wanda Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya wajabta musu a matsayinsu na musulmi. Daga cikin abin da ake ganin waɗansu daga cikin wannan masu sana'a suna sakaci da shi, tsakani da Allah akwai sallah. Za ga mutum ya tashi tun da sanyin safiya ƙarfe 6, jigila yake yana ta ɗaukan mutane. In kaga ya tsaya, to larura ce ta ɗan adam ta dakatar da shi, ta kewayawa ban ɗaki ko cin abinci ko shan ruwa. Amma dai ya tsaya don yin sallah to kaɗan ne ko waɗansu ne daga cikin ‘yan uwa suke da wannan ƙarfin halin da za su tsaya su yi sallah. Waɗansu sukan bari ne sai da daddare idan an zo kwanciya sai a haɗa sallolin gaba ɗaya saboda tsabar himma, dan da rana ɓata lokaci ne a tsaya a yi sallah. To ita ko sallah ita ce rukuni na biyu cikin rukunan addinin Musulunci guda biyar. Lokacin da mala'ika Jibril ya ce da manzan Allah, akhbirni an islam, sai manzan Allah ce al-islamu an tashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, sannan wa tuqima sala, sannan wa tu'tiya zaka, sannan wa tasuma Ramadan, sannan wa tahujjal baita in istata'ta ilayhi sabila. Sallah rukuni ce cikin rukunan addinin Musulunci guda biyar. Kuma manzon Allah ya faɗa cikin hadisi karara, bambancin da ke tsakaninmu da kafirai sallah, wanda ya riga ya barta to ya riga ya kafirta. Abin da ke bambanta mu tsakaninmu da arna, muna yin sallah su ba sa yi. Da zaran ka ƙi yin sallah to ka karya wannan bambancin da ke tsakaninka da su. Abin da manzon Allah ya faɗa kenan cikin hadisi. Kuma Allah da kansa cikin Alƙur'ani mai girma yake magana dangane da kafirai da aka halarta wa manzon Allah yaƙin su, da ya ce da shi fa idan salaka al-ashhurul hurum faqtulul mushrikeena haythu wajadtumuhum wa khuzuhum wahsuruhum wa qawdu lahum kull marsad. Ma'ana idan watannin nan sanannu da aka haramta yaƙi cikin su sun wuce, to duk inda ko ga kafirai ku karkashe su, ku danƙe su, ku kama su, ku tsare musu dukkan wata mafaka ko wata masakaɗa da za su bi su tsira. To sai Allah kawo sharuɗa guda uku. Fa in tabu, ɗaya kenan, wa aqamus salata biyu kenan, wa atawuz zakata na uku kenan, to fa khallu sabilahum inna Allah ghafurur rahim. In har sun tuba sun bar shirka, sannan kuma sun yadda sun tsayar da sallah, sannan kuma sun bayar da zakkar dukiyoyinsu, to ku rabu da su, ku ƙyale musu hanyar su, kar ku tare su, kar ku far musu, kar ku yaƙe su. Kun ga tuba kaɗai da kalmar shahada ba ta wadatarwa har sai in sun yi sallah. Bisa ga cewa duk wanda ya bar sallah da ganganci, ba CDD ba saɗaɗa, har lokacin ta ya fita, ba tare da wani uzuri karɓaɓɓe ba a shari'a, aka ce tashi ka yi ƙi har lokacin ta ya fita, ya ce to ya bar musulunci. Da haka abu ne mai haɗarin gaske, kar ka yadda kai kawo da zirga-zirga Da saurin ka gama da balas ɗin yau da zaka ba ubangidanka in mashin ɗin ba naka ba ne, ya hana ka yin sallah kan lokacinta. Karshe sai Allah ya kisa maka albarka cikin abin da zaka samu. Da haka wajibi ne mu yi sallah, kuma sallah ɗin nan mu yi ta a lokacinta, dan Allah ya kayyade mata lokaci. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Lalle sallah wajiba ce rubutacciya bisa ga wani lokaci sananne a shari'ance. Wa aqimi salata liduluki shamsi, aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layl wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Saboda haka a tsayar da sallah a lokacin ta sananne a shari'a ɗaya kenan. Kuma lalle ne sallar idan za a yi ta a tabbatar an yi ta cikin jam'i. Da zaran kaga lokacin sallah yayi, nemi wani masallaci mafi kusa da kai, ka je ka yi alwala ka yi ta cikin jam'i, domin yin ta kai kaɗai wajibi ce, sannan yin ta cikin jam'i kuma shi ma wani wajibin ne na biyu. Domin Allah cewa kimu salata wa atu zakata warka Umar raki'in, ku tsayar da sallah, ku ba da zakka, ku yi ruku'i tare da masu ruku'i. Faɗin sa cewa ku yi ruku'i tare da masu ruku'i, wannan na nuna wato ainihin yin ta cikin jam'i ya zama tilas. Kuma ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wani makaho ya nemi uzurin cewa shi baya da ɗan jagora, bayan baya da ɗan jagora gidansa na nesa da masallaci, baya ga haka kuma wato hanya ba kyau, da haka me zai hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa uzuri ba sai ya je jam'i ba? Sai manzon Allah ce an yafe ma, ba sai ka je jam'i ba. Bayan ya tashi ya tafi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kiraye shi cewa shin idan an yi kiran sallah a masallacinka kana ji? A idan an yi kiran sallah a masallaci kakan ji daga gidanka? Sai ce ƙwarai da gaske ina ji. Sai manzo Allah ce to matuƙar ka ji kiran sallah to ya zama wajibi ka ansa, dole ka ji. Kaga fa gashi makaho, kai ko idan ka biyu warai, gashi ba shi da dan jagora, ga hanya ba kyau, amma ga gidansa kuma nesa da masallaci, uzuri huɗu kenan. Tare da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai ka ji kiran sallah dole sai ka ji. To ashe wannan na nuna mana wajibcin yin sallah akan lokaci. Da haka matuƙar muna so Ubangiji ya sanya mana albarka a cikin sana'o'inmu da kuɗin da muke samu, to sai mu bi umarninsa, mu kiyaye dokokinsa da ya aza mana. Idan lokacin sallah yayi mu tsaya mu yi sallah, ko mu yi ƙoƙarin mu tsaya mu yi ta a cikin jam'i. Wannan ɗaya ne daga cikin abin da 'yan uwa aka samu suna sakaci da shi. Abu na biyu, mu zanto masu amana. Ita sana'a gaba ɗayanta ana buƙatar mu zanto masu amana a cikinta, sawa'un wannan sana'a ta kabu-kabu ce ko ta sana'a ce cikin sana'o'i. Ubangiji ta'ala ya ce inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nas an tahkumu bil adl inna Allaha ni'ma ya'izukum bih inna Allaha kana sami'an basira. Wato Allah yana muku umarni, yana horon ku cewa ku bayar da amana zuwa ga masu ita. Idan an danka amana a wurinka, kar a samu tangarɗa, kar a samu cikas tattare da kai. Kuma in za ku yi hukunci tsakanin mutane, ku yi hukunci da adalci. Madalla da abin da Allah yake muku wa'azi da shi, lalle shi Ubangiji ta'ala mai ji ne mai kuma gani ne. Sannan Allah ya sake faɗa cikin wata aya, inna aradna al-amanata ala samawati wal ard wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Lallai mun bijirar da amana ala samawati wal ardi, akan duwatsu da kuma akan sammai da kasai, wal jibali da duwatsu, cewa ga amana in za ku ɗauka, fa baina an yahmilnaha, sai suka ki ɗauka, suka ce ba za su iya ba. Wa ashfaqana minha, suka tsorata, suka firgita daga ɗaukar nauyin amana. Allah ce wa hamalaha al-insan, sai dan adam ya ce shi ya ji ya gani zai ɗauka. Innahu kana zaluman jahula. Lalle cikin nau'ikan dan adam akwai nau'in da ya siffanta da zalunci, akwai nau'in da ya siffanta kuma da jahilci.
Madalla, domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe ku yi mana subscribe sannan ku yi sharing ɗin bidiyon mu zuwa ga 'yan uwa ga abokan arziki. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗa bidiyon mu na gaba, mun gode.